To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Dakarun tsaron Iran sun yi taho mu gama da dubban masu zanga-zanga a faɗin ƙasar yayin da aka cika kwana 40 tun bayan mutuwar Mahsa Amini a hannun 'yan sanda. Masu makoki sun yi maci a Nablus yayin jana'izar wasu Falasɗinawa biyar da Isra'ila ta hallaka a lokacin wani hari. Za mu kuma gabatar muku da wata mata da ke bayar da labarin matan Afirka ta hanyar zane don taimaka musu wajen fahimtar kansu. Yau kwana 40 kenan tun bayan mutuwar Mahsa Amini ya shekara 22 a hannun 'yan sanda a Iran. Dubban jama'a sun bazama kan tituna a faɗin ƙasar don kuka game da mutuwar. Rahotanni sun ce dakarun tsaro sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a garinta yayin da jama'a suka taru kusa da kabarinta. A garin haihuwar Mahsa ɗin, wato Saqqez, mutane sun hallara a makabartar da aka binne ta duk da daren mike jami'an tsaro. Ana iya ganin dubun dubata jama'a suna tuɗaɗa zuwa hurumin aici, suna ihwace-ihwacen mata rai da 'yanci da kuma la'antar mai mulkin kama karya. A cewar ta ƙungiyar kare haƙƙin jama'a, har ba barkonon tsohuwa akan jama'ar. Can kuma a birnin Tehran an ɗauko hotunan taron jama'a suna tafi da waƙe-waƙe na nuna bijirewa. An ji ƙarar bindiga yayin da likitoci da ma'aikatan lahiya ke zanga-zanga. An kama abokan aikinsa da yawa tun lokacin da aka soma tashin hankalin. Akwai kuma wasu rahotannin da ke cewa gwamnatin Iran ɗin na amfani da motocin asibiti wajen jigilar masu zanga-zangar da ta kama. To a Nablus kuma an yi jana'izar mutum biyar da suka hada da 'yan bindiga Falasɗinawa aƙalla uku waɗanda Isra'ila ta hallaka a samaman da ta kai wa ƙungiyar Falasɗinawa masu fafutuka a gaɓar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye. Harin ya biyo bayan kisan wani sojan Isra'ila a farkon wannan wata. Ga Awal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Ton Batman, wakilin BBC a Gabas ta Tsakiya.
Sojojin Isra'ila na musamman sun kutsa bayan tsakiyar dare. Sun ce sun zo ne domin dirawa shugaban ƙungiyar Lions Den, wata ƙungiyar Falasɗina 'yan gwagwarmaya mai tasowa. Falasɗina sun yi amfani da lasifika don kiran kare birnin. Da yawa kuma sun amsa. An gwabza da bindigogi tsakanin 'yan gwagwarmaya da sojojin Isra'ila. Farmakin Isra'ila na bincike da kame a yankin yammacin gabar kogin Jordan da ta mamaye na karuwa a cikin watanni, kuma wannan shine mafi girma a cikin shekaru, wanda aka kashe mutane biyar ciki har da kwamandan 'yan gwagwarmayan. Yayin da wani yajin aiki a yanzu ya sa rufe shaguna, jama'a sun fito kan tituna da babu harkar kasuwanci, amma cike da maganar mutuwa. Ƙungiyar Lions Den ta yi watsi da shugabancin Falasɗinawan da aka saba da shi, kuma a cikin sauri ta samu karɓuwa. Isra'ila ta ce wannan ce masana'antar ƙera bama-bamai ta ƙungiyar. Yak na maƙwabtaka da wurin ya ce farmakin makami mai linzami ne ya tayar da shi daga kan gado. Ya ce na hango faruwa hakan, dukan wannan gilashin ya faɗo kanmu, ginin ya dargaje, mun ɗauki yara muka ruga ƙasa. Babbar fargaba a yanzu ita ce ƙara afkuwa cikin rikici. Hakan kuwa ya faru ne saboda sabbin matasa 'yan gwagwarmaya da suke shirye da kuma aniyar kai hari a kan 'yan Isra'ila a lokacin wannan samame. Sannan kuma 'yan Isra'ila na amfani da ƙarfin da ba a taɓa ganin irinsa ba a yankin yammacin kogin Jordan a cikin shekaru. A wurin jana'izar akwai kiraye-kirayen bijirewa. Isra'ila ta ce tana mayar da martani ne kan munanan hare-haren da Falasɗinawa ke kaiwa. Muhammad ya tsallake rijiya da baya a wani harin da ya halaka ɗan uwansa ɗan gwagwarmaya. Wasu a nan da ke zaman makoki sun ce hakan ya ƙara wa ƙungiyar kwarjini. Wannan yaron ya faɗa mun cewar ga duk wanda ya mutu akwai ƙarin wasu 10 da suke shirye don yaƙi. Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare don daƙile barazanar. Amma layukan masu zaman makoki na ƙara ƙaruwa da kuma riƙon gwagwarmaya.
Za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
A Afirka ta Kudu, yayin da aka shiga kwana na biyu na tattaunawa neman kawo ƙarshen yaƙin basasa Ethiopia, rahotanni sun ce ƙazamin faɗa ya ɓarke a wurare da dama a yankin Tigray na arewacin ƙasar. Wani babban kwamandan dakarun Tigray ɗin ya gaya wa BBC cewa ana amfani da manyan bindigogin artillery da tankunan yaƙi. A Uganda, yawan mutanen da aka tabbatar sun kamu da Ebola ya kai 109 kuma an samu mace-mace 30. Ministan Lahiya Jane Ruth Aceng ta ce tana ƙara damuwa kan yaɗuwar cutar a birane inda jama'a ke kai kawo sosai. Ƙwararrun lahiya na gargaɗin cewa akwai yiwuwar Ebolar za ta bazu a sauran ƙasashe. Wata mata 'yar Birtaniya amma 'yar asalin Najeriya mai zane-zane na amfani da zinariya gangariyarta wajen ba da labarin mata 'yan Afirka ta hanyar zanen. Matan mai suna Dalema tana da ƙasumba sakamakon wata cutar da ta kama ta. Ta ce zana kanta da ta yi ya taimaka mata wajen amincewa da yadda Allah ya yi ta. Wakiliyar BBC Sarayya Ali ta ji inda aka baje kolin zane-zane da lemar a nan London. Ga Umaima Abdulmumuni da fasarar rahotonta.
Wannan shine lokacin da Churchill Yebo Nito ta ga zanen hotonta a karon farko. An zana katafaren hoton ne ta hanyar amfani da mai da wuƙaƙe da kuma gwal. Yana ɗaya daga cikin zanen hotunan da aka yi baje kolinsa a London da ke bayyana labaran matan Afirka da ke zaune a ƙasashen Turai.
Ina jin cewa kamar na ga kaina. Yana da mahimmanci a riƙa nuna yadda muke a ƙasashen waje ta wannan hanya da ke nuna cewa bayan kasancewarmu 'yan Afirka, haka kuma muna riƙe da wannan al'adar.
Dalema ce ta zana hoton, wata mazauniyar Birtaniya 'yan asalin Najeriya mai zane-zane, sannan marubuciya kuma mawaƙiya.
What links all of these
Abin da ke haɗa dukkanin mutanen da na zana hotunan su shine cewar dukkanin su 'yan asalin Afirka ne, kuma suna ƙoƙarin su gane kansu. Sannan kuma ina son na ba su wata kyauta ta ganin yadda suke a karon farko, ko kuma kallon kansu kamar yadda ni nake kallon su.
Seeing themselves for the first time or seeing themselves how I see them.
Can you tell us a little bit about
Za ki iya faɗa mana abin da ya sa kika fara wannan zane-zane?
I was diagnosed with PCOS, which is
An gano ina ɗauke da wata cuta da ta shafi mahaifata da ake cewa PCOS. Cutar ta sa gashi yana fitowa a fuskata. Cutar ta kuma sa na yi ƙiba sosai. Saboda haka bayan na zana hoton kaina, daga nan abubuwa da yawa suka sauya min. Zanen ya sa na karɓi kaddara game da yadda nake. Daga nan sai na watsar da rezozina na aski, na kuma watsar da man da nake amfani da shi wajen cire gashi. Na ga tasirin da zanen ya yi a kaina sosai. Shi yasa nake son wasu mutanen su ma su amfana.
Sauran matan da aka zana hotunansu sun hada da Yasa Dalewad, wata fatacciyar marubuciya 'yan Najeriya, da kuma Lawrence Sisu, wata 'yar ƙasar Benin da ke ɗauke da zane-zane a jikinta. Dilema na nuna wa mata zanen hotunansu ne kafin a kai ga nuna wa jama'a su. A wani ɓangare na jerin zane-zanen hotunan da take wallafawa a shafinta na TikTok.
How did you do that?
There is a calling for African people to be seen as human.
Akwai kiraye-kirayen da ake na a riƙa yi wa mutanen Afirka kallon su ma mutane ne, kuma ina jin mutuntakar mu nake ƙoƙarin nunawa a zane-zane na. Ina son mutane su ba da lokaci sosai wajen nazarin fuskokinmu, saɓanin duk wata kyama da aka ɗauka daga nahiyar Afirka zuwa ƙasashen Turai.
Stigma that has been carried from Africa to the West.
The paintings are all highlighted using gold.
An yi wa zane-zanen ado da gwal wanda aka busar, aka kakkarya sannan aka cakuɗa tare da fenti.
Both symbolically and literally.
Kowane zanen kuma na ɗauke da kundin labarin matar da aka zana na musamman wanda ta bayar da bakinta. Ana kuma iya buɗe kundin labarin ne kaɗai da zaran an sayi zanen hoton sannan a karɓe shi. Wannan aiki ya haɗa da zane-zanen Afirka da kuma ba da labari.
To a ɓangaren wasanni kuma, yanzu haka Liverpool na karawa da Ajax a gasar Champions League. A halin yanzu Liverpool ta ci ƙwallo, Ajax na nema. Maki ɗaya Liverpool ke nema don zuwa zagayen bugun kwab ɗaya. A wani ɓangaren kuma Tottenham na karɓar bakuncin Sporting Lisbon, kuma yanzu haka Tottenham bata ci ƙwallo ba, Lisbon na da ɗaya. Tottenham na iya kaiwa zagayen bugun kwab ɗaya ɗin idan ta yi nasara. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.